Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka sani, Monday, ranar Litinin mai zuwa, gobe kenan, 8 ga watan 4, shekara ta 2024 miladiya, shine zai zama daidai da 29 ga watan Ramadana, a ranar da ake neman jinjirin wata na Shawwal. Kamar yadda aka sani, za a samu abin da ake kira iqtiran, wato samuwan jinjirin wata na Shawwal ƙarfe 7 da minti 21 agogon Najeriya, shine zai zama daidai da 6 da minti 21 agogon GMT, 9 da minti 21 agogon Saudi Arabia, wanda ke nuni kenan watan Ramadana zai ƙare ne bayan faduwar rana a Najeriya da kusan minti 41. Kuma rana ai watan zai riga rana faɗuwa mafi yawa a Najeriya da kusan minti 6. A dalilin da ke nuni kenan watan a gobe ba zai wahala a iya ganinsa, saboda ba a same shi ba ma sai bayan faduwar rana, wanda kuma a daidai wannan lokacin a ƙasashen kamar ɓangaren Amerika ta Arewa, wato za a samu kusufi na rana a wannan lokacin ƙarfe 3 da minti 42 agogon Amerika, a lokacin su da sauran ranan, wanda lokacin ne ake samu abin da ake kira shi iqtiran din kenan. A gobe ƙasashen da muka fara azumi da su, wanda suka fara ranar 11 ga watan 3, wato ranar Litinin kenan, ƙasashe kamar guda 21, kamar su Algeria, Bahraini, Burkina Faso, Cote d'Ivoire, Egypt, Guinea Bissau da Iraki da Kuwait da kuma Lebanon da Mali da Mauritania da Palestine, Qatar, Saudi Arabia da Senegal da Sudan da kuma Syria da Turkey da Tunisia da kuma Dubai, United Arab Emirates da Yaman. Dukkan ƙasashen da muka fara da su a ranar Litinin, Ramadan ɗinsu zai cika 30. Kuma abun ban sha'awa, waɗannan ƙasashe, akwai ƙasashe da suke amfani da lissafi, wato su lissafi kawai suke yi na wata. To duk da lissafin da suke yi, ba zai yi su iya wato sallah a ranar Talata ba. Sa'annan akwai wanda suke amfani da na'urori masu ƙarfi kamar su telescope, kamar su CCD camera, su Saudi da sauran ƙasashe ba za su iya ganin wata ba saboda babu watan, kuma duka ƙasashen za su cika 30. Wannan ke nuni kenan idan wani har ya yi da'awa ganin wata a Najeriya, to ba mu san abin da ya gani ba, saboda ƙasashe kusan 21 gaba ɗaya da muka fara da su, gobe ba ƙasan da za ta ce ta ga wata har ma za a yi sallah Talata. Saboda haka sallah na wannan shekara ga wanda suke so su cika Ramadana, to sai ya cika 30. In ba haka ba, mutum ya yi sallah a ranar Talata, to lalle ya yi sallah a cikin Ramadana. Amma in Allah ya kai mu ranar Talata ɗin bayan faɗuwar rana, to a lokacin watan zai iya ganuwa, domin rana zai faɗi, watan yana sama, zai kasance har minti 51 a sama bayan faɗuwar rana. Kuma a lokacin watan ya kai awa 23 da kusan minti 34 a Najeriya, gwargwadon inda mutum yake. Za a iya ganin wata a ranar Talata kenan in an cika 30, ta dama da inda rana ya faɗi. Kuma watan zai fito ya ɗan karkata, yana kallon sama, amma ya karkata ta ɗan arewa kaɗan, ba wai yana kallon sama direct ba, wato ya ɗan karkata kaɗan kamar yadda nan ya tsuna. A haka za a ga watan a ranar Talata kenan. Amma a gobe watan ba zai iya ganuwa ba saboda waɗannan dalilai. A lokacin da watan Ramadan ya ƙare, aka samu jinjiri watan Shawwal da ƙarfe 7 da minti 21 a ranar Litinin 8 ga wata, gobe kenan, watan Ramadan ya samu kwana 29 da awa 9 da minti 20 da kuma sekon 28 daidai ya ƙare. Saboda haka abin da ya shafi ɗaukan azumi da aji azumi, wato abu ne wanda yake hannun mai alfarma Sarkin Musulmi, wanda kuma akwai kwamiti masu ba shi shawara akan wannan matsala na ɗaukan azumi ko aji azumi. Sannan mutane kada su ɗauki jita-jita a social media. A duk lokacin da za a sanar da ganin watan ɗaukan azumi ko aji azumi, manya-manyan kafafen yaɗa labarai kamar NTA suna sakawa a live, wato kai tsaye, da manyan-manyan tashoshi da ake sauraron su, ake kallon su a Najeriya. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya saurari ɗaya daga cikin waɗannan manyan tashoshi, ko NTA suna sawa live, ko Channel TV, ko AIT da sauransu, TVC.
Da sauran kafafen yada labarai kamar Radio Najeriya Kaduna suna da wakilai, suna sawa kai tsaye. Kada mutum ya dogara abin da ake yadawa a social media. Gobe dai, kamar yadda muka faɗa, ganin wata ba zai yi ba. Akwai mutane da suke gani bai kamata a yi wannan magana ba, su suna gani kamar ilimin nan ba gaskiya ba ne, bayan Allah Baraukakin Sarki da ya magana akan rana da wata sai ce li ta'alamu adadas sinina wal hisabi, domin kusan adadin shekaru da kuma kusan lissafi. To Allah ya sanya rana da wata, ya sanya su bi husbani, ash-shamsu wal qamaru bi husbani, kamar yadda ake yin kalanda na sanin lokutan sallah game da tafiyar rana na shekara ɗaya, to haka kuma za a iya yin kalanda na tafiyar wata ita ma na shekara ɗaya, a ba mutum a kowane lokaci da watan take iya tsayuwa, ake iya ganin ta lokacin da ba a gani. Saboda haka a gobe, kamar yadda muka faɗa, a ranar 8 ga wata, Monday, babu wata a faɗin duniya gaba ɗaya. Shi yasa a gobe ne ma za a samu wato kusufi na rana a America ƙarfe 3 bayan faɗuwar rana a Najeriya da sauran ƙasashe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.